Wata sabuwar takaddama ta ƙara kunno kai, inda wato jam'iyyar NNPP wato ta ƙasa ta tabbatar da cewa wato Abba Kabir Yusuf babu wato sunan shi a jerin 'yan takararta wa'inda ta gabatar, musamman ma na 'yan takarar wato gwamna a ƙasar. Tuni dai wannan takarda wato jam'iyyar NNPP ko kuma shugabannin jam'iyyar NNPP, wato ciyaman, ya hito yayi wannan jawabi, inda ya tabbatar da cewa tabbas maganar da ake faɗa cewa babu sunan Abba Kabir Yusuf, wato babu a sunan Abba Kabir Yusuf tabbas a jam'iyyar su. Sai dai daga bisani ne wato suke ganin cewa za a iya kawo Abba Kabir a matsayin shi na wato cikakken halattaccen ɗan takara musamman, ko kuma a kawo shi wato a cikin jam'iyyar su. Tuni dai ake ta takaddama dama akan wannan, wato inda ake cewa ana ga Abba Kabir Yusuf bai cike wato duk wasu ƙa'idoji da ake buƙata ba, musamman dai kawai ana zargin cewa an kawo Abba Kabir Yusuf ne a lokaci guda, kuma aka zo aka tabbatar mai da wato tsayar da shi a matsayin kujerar gwamnan jihar Kano, wato ɗan takara a jam'iyyar NNPP. Wannan dai ya kawo ƙalubale da yawa. To amma sai dai daga bisani sai gashi wato jam'iyya wato ko kuma shugaban jam'iyya na ƙasa, wato na jam'iyyar NNPP, tuni ya hito ya tabbatar da cewa babu sunan Abba Kabir Yusuf a cikin jerin wato 'yan takara da aka gabatar a lokacin da aka gabatar da wato primary election. Tuni dai wannan magana ta zo ta goge har da duk wani wato shakku da ake da shi akan Abba Kabir Yusuf. Tuni dai jam'iyya ta Kano ta tabbatar da cewa Abba Kabir Yusuf tabbas sun gabatar da shi, kuma duk ƙa'idojin da ake buƙata wato sun gabatar da su nashi. Sai dai jam'iyyar APC a tana mai zargin jam'iyyar NNPP da cewa bata gabatar da Abba Kabir Yusuf ba kamar yadda dokar hukumar INEC ta tanadar, sai daga baya ne wato aka kawo shi, wanda kuma hakan ya jaza masu matsala. Tuni dai ake ganin cewa wannan ƙalubale ne babba. Sai dai duk zargin da jam'iyyar APC take yi, hakan bai sa ta samu ƙarin wata nasara ba, sai bayan da wannan kalamai suka hito kai tsaye. Sai dai ana ganin wa'innan kalamai da suka hito a yanzu za su iya yin tasiri ga shari'ar da ake gabatarwa, musamman ma ta ɓangaren Abba Kabir Yusuf. Tuni dai dama ake ta zarge-zargen cewa ana yi ma Abba Kabir Yusuf ne wato sharri akan kalaman da ake faɗi, amma maganar da ake faɗa na cewa ga abubuwan da ke faruwa sam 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 cewa jam'iyyar NNPP ta Kano bata amince da wannan ba. To amma bayan da hito da wannan kalamai ko kuma wannan rahoto na jam'iyyar wato NNPP ta ƙasa, tuni dai aka goge ma wasu hadda akan wannan kalamai, inda ake ƙalubalantar shi Abba Kabir Yusuf ɗin. Sai dai a yanzu ana ganin cewa wato alƙalami, wato bakin alƙalami ya riga ya bushe, domin kuwa tuni jam'iyyar APC ta samu nasara a kotu, inda aka kada Abba Kabir Yusuf tun bayan da aka tabbatar da cewa shi ba ma ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da ake gani ya jaza ma wannan shari'a wato ta daɗe ma ana turzawa, wanda tun daga bisani Abba Kabir Yusuf ya yi rashin nasara ne a kotun farko, kuma inda ya ƙara ɗaukaka ƙara, wanda kuma hakan ya ƙara ba da dama inda Abba Kabir Yusuf ya ƙara yin rashin nasara. Tuni dai Abba Kabir Yusuf ya sake zuwa wato inda ya tafi wato kotun ƙoli, inda yake mai cewa bai gamsu da wannan ainihin wannan hukunci da aka yanke ba. Ana dai ganin cewa Abba Kabir Yusuf tabbas akwai ƙalubale gaban shi, domin ko wasu na gani da dama ba lallai ba ne Abba Kabir Yusuf ya yi nasara idan aka yi duba da irin alƙaluman da aka tara a kan shi. Tuni dai jam'iyyar APC take cewa, musamman ma ta reshen jihar Kano, ta ce ko da ya je ya kai kotun ƙoli, su ne dai za su ƙara yin nasara idan aka yi duba da irin tarin hujjojin da ke gabansu. Sai dai ana ganin cewa ba lallai ba ne Abba Kabir Yusuf ya yi nasara a wannan shari'a. Abin da ya jira a gani shine ana nan ana jira a ji ranar da wato kotu za ta yanke wannan hukunci. Mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking.